Ko da yake Allah Subhanahu wa Ta'ala bai hana mu kyautata mu'amala ga wanda ba musulmi ba, misali Kiristoci, Yahudawa da sauransu. Ya umarce mu da kyautatawa kowa mu'amala da zama da lafiya da kowa, tare da nisantar cutar da wani saboda ba addinin kwaɗaya ba, domin addinin Musulunci addinin adalci ne. To amma kuma addinin Musulunci ya yi iyaka a gare mu game da dukkan wata alaƙa da za mu yi da wanda ba musulmi ba, musamman cikin abin da ya shafi batun addini. Kana iya alaƙa da Kirista a kasuwa ku yi mu'amala, kana iya alaƙa da Kirista a ainihin ma'aikata ku yi aiki tare. Abubuwa da yawa dai na hulɗar rayuwa za su iya haɗa ka kai da Kirista ko ba Yahude ko ba wani irin addini mutum yake bi. Wannan addinin ka bai hana ka ba. Amma addinin Musulunci ya haɗu musulmi ya riƙa haɗaka da wanda ba musulmi ba cikin abin da ya shafi addini. Ta za a samu fahimta tsakanin musulmi da Kirista? Shin Kirista zai da Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ko ka kai zaka sanar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka miƙa wuya ga cewa Isa ɗan Allah ne, ka kuma ci gaba da yarda da abin da suke kira zuwa garas na Kiristanci? Abin da ba zai yiwu ba har abada. To sai da a duk lokacin da ka sallama za ka interfaith irin wacce Malam Nura Khalid, shahararren malamin nan na Abuja wanda ya shahara wajen marawa Kiristoci baya, za da fitowa ya faɗi maganganu na son zuciya waɗanda suke nuni da cewa ya fi fifita Kiristoci akan musulmai cikin lamuransa. Kusan ma duk abin da zai faru tsakanin musulmi da Kirista, sai ya duk yanda ya yi kwaskwarima yana da laifi kan musulmai. Irin abin da yake yi, shin zai zama abu ne da zai kawo gyara tsakanin musulmi da Kirista? Ba shakka addinin Musulunci ya tabbatar mana da suwaye munafukai a cikin al'umma. Munafici ba yana nufin kai hulɗa ta kasuwanci ko wani aiki ya haɗa ka da Kirista ko kai maƙwabtaka da shi, kai ko da ɗan uwa kake da shi Kirista, ba inda addini ya ce kada ku yi zumunci in kai hakan kai munafici. Amma munafici shine ka riƙa ɗaukar sirrin addinin ka kana ba waɗanda ba musulmai ba a lokacin da babu zaman lafiya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ko ka riƙa goyon bayan waɗanda ba musulmai ba cikin abin da zai sa a riƙa ɗauka cewa addinin su ya fi naka zama gaskiya ko sun fi zama mutanen kirki sama da mabiya addinin ka. Wannan shine hakikanin tantagaryar tataccen munafici wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Da wannan muke jiwa dukkan wanda yake yin interfaith tsoro, musamman waɗanda suke zakewa suke irin ayyukan da Malam Nura Khalid yake yi. Ɗaya daga cikin matasa ya yi tsokaci game da abin da Malam Nura Khalid yake yi, sai dai maganganu masu kaushi, inda ma yarda Malam Nura Khalid din wani suna wanda ya fi kusa da sunan Kiristoci. Dukkan wannan yana ɗaya daga cikin jaraba da ta sami Malam Nura Khalid ta dalilin azarbabi da wuce gona da iri da yake yi akan batun Kiristoci game da koma bayan su. Har yanzu dai zukata ba su huce ba game da yanda wani Kirista ya fito ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Nura Khalid ya fito, maimakon ya soki wannan Kirista ko ya kira da hukunta shi, sai yake ƙoƙarin ya nuna cewa laifin musulmai. Sai ma ke nuna cewa kamar musulmai su suka fara taɓa addininsa, har ma ya furci da cewa wai a ƙasar nan an samu wanda ya zagi Annabi Isa. Wannan zancen banza ne daga ba taɓa jin irin wannan magana ta fito daga wajen wani mutum da tsatse ko kintsatse cewa an zagi Annabi Isa daga cikin malaman addini ba, sai daga bakin Nura Khalid. Za a iya tuhumar Nura Khalid ya kawo sauti ko ya kawo bidiyo inda wani musulmi ya batanci ko ya faɗi wata kalma mummuna ga fiyen ɗaya daga cikin fiyayyun halitta, wato Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wanda irin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Yadda da manzancin sa yadda da manzancin Annabi Muhammad ne, kin yadda da manzancin sa kin yadda da manzancin Annabi Muhammad ne, kamar da yadda da manzancin Annabi Muhammad yadda da manzancin Annabi Isa ne, kin yadda da manzancin Annabi Isa Annabi Muhammad kin yadda da manzancin Annabi Isa ne, wanda a nan ne Kiristoci suka kafirta, suka ki yadda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban san ta wacce fuska Malam Nura Khalid yake iya fifita mutumin da bai da Annabi Muhammad mai gaskiya ba ne, yake ɗauka Annabi Muhammad a matsayin wanda ya haɗa ta'addanci, ko yake kallon sa a matsayin wanda yawa Allah ƙarya. Amma kuma tare da haka Nura Khalid yake da kyakkyawan layi da kyakkyawan soyayya da shi a addinance. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dai duk irin waɗannan maganganun da ake ga Nura Khalid duka, dama duk wanda ya sai dariya ya san za ta yi masa tankaɗe yake cewa, ko za ta yi masa zuba. Kowa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
A'udhu billah. Bismillah. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan saƙon naka ne, Evangelist Nura Bulus, Digital Imam na Abuja. Wato Evangelist Nura Bulus, kai ka yadda cewa duk wani malami da yake comparative preaching, idan ya faɗi abin da ya saba ra'ayi na Krista jahili mara ilimin Bible, mara ilimin addinin Kiristanci, In ya ji abin da ya saɓa tunanin shi daga wajen malamin addinin Islama mai comparative preaching, to zai iya ɗaukan kowane irin mataki na zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ka yarda da wannan, ka buɗe wannan ƙofan ma jahilai daga cikin Kiristoci, duk lokacin da aka faɗi abin da ya saɓa tunaninsu suka fusata, to kai ka sahale musu zagin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda kai mutumin banza ne, baka da aƙida, baka da tauhidi, tunda aka ƙwace masallacinka a Abuja ka rikice, ka zama mutumin banza mara adalci, wanda za a cutar da addini, za a cutar da musulmai, amma idan ka zo yin magana a lokacin da aka zalunci musulmai, za ka ɗauki laifi ka maida kan al'ummar musulmai, saboda kai mutumin banza ne. Amma ka yi asarar rayuwa a wannan shekarun naka, a ce saboda ka rasa wani abu na duniya ka zama gara ma kafiri da kai, saboda kafiri zai iya ma addinin Islama adalci lokacin da aka cutar da al'ummar musulmi. Amma kai da kake ikirarin kai musulmi ne Ahlus Sunna, ba waɗanda kake cin mutuncinsu sai al'umman musulmai, ba waɗanda kake ma sharri sai al'umman musulmai. Allah ya wadar da kai. Wallahi Evangelist Nura Bulus, digital imam na Abuja, muna jin kunyan ƴaƴanka, saboda ƴaƴanka muna ganin su a social media har sun kai matsayin da sun soma wa'azi. Duk cin mutuncin da za mu maka za su gani ba zai musu daɗi ba. Duk abin da ba za ka so a maka ba, kakka ma wani. Muna ɗaga maka ƙafa saboda ‘ya'yanka, amma rashin adalcin da kake ma al'umman musulman Najeriya, musamman 'yan arewa, ya soma wuce gona da iri. Ko Kiristoci ba sa mana irin rashin adalcin da kake mana a matsayinka na wanda yake ikirarin shi musulmi ne. Don wallahi tallahi na soma tunanin irinka, Evangelist Nura Bulus, digital imam na Abuja, in za ka koma ƙasa irin su America ko Ingila, inda Kiristoci suke majority, za ka iya ridda ka zama kafiri. In dai kana Najeriya a Abuja, za ka rikice ka zama wawa sakarai a wannan shekarun, ka zama jahili. Ka duba wani magana na jahilci, ka ce wai duk rikicin da aka yi a Najeriya Ahlus Sunna ne suke tada shi. Ahlus Sunna, ka duba ma jam'u. Ni yanzu Ahlus Sunna ne. Me ake nufi da sunna? Mutumin da yake koyi da koyarwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya kan kitabu wa sunna, shine cikakken Ahlus Sunna, ba wani ƙungiya ba. Ka buɗe baki ka ce wai Ahlus Sunna masu koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk rikicin da ake yi a arewacin Najeriya su suke tada shi. Allah ya tsine maka, Allah ya tsine ma iliminka. Ni yanzu Ahlus Sunna ne, zan iya deciding zama mutumin banza idan na aikata abin da ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a jingina shi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ne mutumin banza ko sunnan ne abun banza? Amma kai jam'u, duka rikicin 99 na Kafanchan, rikicin Zangon Kataf, rikicin 2011, rikicin Benue, rikicin Taraba, duka kace musulmai Ahlus Sunna ne suka tada wannan rikici. Nan 2011 kisan gilla aka yi ma al'ummar Fulani a kudancin Kaduna, da Hausawa da Fulani. A lokacin Fulani ba su da makamin da za su kare kansu, aka musu kisan ƙare dangi, aka kashe su, aka kashe dukiyansu haka kawai. Amma ka zo ka buɗe baki ka ce duk rikicin da ake yi a Najeriya Ahlus Sunna suke tada shi. Allah ya isa tsakaninmu da Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kuma wallahi ka sani, muna jin kunyan ƴaƴanka, kuma muna jawo hankalin ƴaƴanka su maka magana, su zaunar da kai, su ja kunnenka a irin maganganu Na cin mutunci da buɗe ƙofan zagin Annabi da kake yi, ka bari. In ka ƙi bari, na rantse da Allah muna daidai da kai. Warning ne wannan zuwa gare ka. Muna jin kunyar 'ya'yanka. 'Ya'yanka kuma sun kai munzalin da za su iya zaunar da kai su baka shawara. Muna kira da 'ya'yan Evangelist Nura Bulus na Abuja, Digital Imam, su zaunar da shi su bashi shawara akan ƙofa da ya buɗe ma Kiristoci na zagin Annabi, na cewa musulmai ne suke tsokanan su, shi yasa in sun tsokane shi suke zagin Annabi. Hakan yana nuna duk lokacin da aka faɗi abin da ya saba ra'ayin Kirista ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ka yarda da wannan? To ƴaƴan Nura Khalid da masoyan shi, ku ja mishi kunne akan irin wannan rashin adalcin da yake ma al'ummar musulmai. In kuma yaƙi, karan bana maganin zomon bana, muna daidai da shi a social media nan. Na rantse da Allah ba kujerar ilimi za mu hau ba, tunda ba ilimi yake amfani da shi ba. Abin da ya fito a bakin shi yake faɗa, muna da ansa daidai da shi. Saboda haka ku ja mishi kunne. Wannan shine shawara zuwa ga Evangelist Nura Bulus, Digital Imam na Abuja. Allah ya sa mu dace.